Ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Pantami ya bani mamaki na bijirewar shi kan ƙarin kashi 5% na kiran waya, cewar ministan kuɗi. Amma kafin kawo cikakken rahoto, idan yau ne farkon kasancewar ku da wannan tasha ta mai albarka, sai ku yi haƙuri dan Allah da Annabi ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ministan kuɗin Najeriya Zainab Ahmad Shamsuna ta ce za su ƙara harajin kashi 5% na kiran waya a Najeriya, duk da ministan sadarwa Sheikh Pantami ya ƙalubalanci ƙarin harajin. Kamar yadda muka samu labari daga majiyarmu cewa ministan kuɗi da kasafin kuɗi Zainab Ahmad Shamsuna ta ce babu gudu babu ja da baya kan batun ƙarin kashi 5% na harajin waya. Zainab ta ce Majalisar Tarayyar Najeriya da Majalisar Zartarwa na Tarayya FEC duk sun amince da ƙarin kafin Shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan sabuwar dokar. Ministan ta kuma soki maganar da ministan sadarwa da tattalin arziki Farfesa Isa Ali Pantami ya yi kan harajin, tana mai cewa ya san da maganar harajin da kuma dalilin hakan. Ministan ta kuma soki rashin amincewa da ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Farfesa Isa Ali Pantami ya yi da harajin, tana mai cewa a matsayinsa na memba na majalisar zartarwa yana da masaniya kan ƙarin harajin da dalilin yin haka tun kafin a aiwatar. A makon da ya gabata ne Isa Pantami, ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani, ya soki shirin na aiwatar da ƙarin harajin kashi 5 kan harkokin sadarwa a Najeriya. Zainab Ahmed, ministan kuɗi da kasafin kuɗi da tsarin ƙasa, ta ce gwamnatin tarayya tana ci gaba da shirin aiwatar da ƙarin kashi 5 na haraji kan ayyukan sadarwa, kuma babu abin da zai hana ƙarin wannan harajin. To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.